Gaba dai ɗan Ado, gaba dai ɗan Ado.
A mu ba ruwanmu, ba wai magana jam'iyya muke ba, ƙungiyar Alhassan Ado Doguwa take, Alhassan Ado Doguwa take. Saboda haka idan mai makalehu ka ɗauko, wani dalili ya sa, wani dalili ko kuma lissafin ya sa ga ka inda kake, to wallahi tallahi mu muna tare da kai.
Muna kira ga mai girma Sardauna ya buɗe hannunsa a local government 16 nan, ya rinka jefa ɗaukar ma'aikata da ike yi a Tudun Wada da Doguwa. Wannan za ta taimake mu, za ta kuma ƙara mana ƙarfin gwiwar abin da muka sa gaba.
Yau cikin ikon Allah gashi ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a kwalejin noma da kiwo ta Audu Bako da ke Ɗanbatta ta karrama mai girma Honorable Alhaji Alhassan Ado Doguwa, ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Doguwa da Tudun Wada, bisa jajircewarsa da gudunmawa da yake bada ta fannoni daban-daban, musamman a ɓangaren ilimi. Haka shi yasa wannan ƙungiya ta zaɓi ta karrama shi saboda irin waɗannan kyawawan ayyuka da yake. Mune mai fatan alkhairi, insha Allahu sai ya zama leader, insha Allahu sai ya zama speaker.
Ko wayannan masarautun da ake ta magana ana zangure zanguren magana, mu in ka taba su ka taɓo mu. Masarautar Gaya masarauta ce take da asali, take da tasiri tun lokacin ma ana haɗe da jihar Kano din. Kuma ko a wancan shekarun na baya, idan sarki ya je gaban sarkin Kano daga Gaya, in ya faɗi ya yi gaisuwa a gaban sarkin Kano, abin da ake ce masa shine "An gaishe ka, sarkin Gaya." Ko a wancan lokacin da ake taron, kuma ko a wancan shekarun da ake taron, lokacin marigayi Ado Bayero, Allah ya ji kansa da gafara, kowa ya sani idan sarkin Karaye ya je gaban sarki, gashi kamar matsayin hakimi yake daga ƙaramar hukumar Karaye kaɗai, in ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa, an zo gaisuwar sallah, in ya jinjina takobi zai tashi, cewa ake da shi "An gaishe ka, sarkin Karaye." Sauran shugabanni kuma irinsu in sun faɗi sun yi gaisuwa, cewa ake "An gaishe ka, hakimin gari kaza." Ko ba haka bane? Haka kuma Rano, wadda dama ita tarihinta ya fi kowanne ma fita, a fice yake fit, al'umma ce mai zaman kanta, tarihinta da asalinsu gashi a fice yake, ba ma sai ka je kana karatu a littafan tarihi ba. In ka buɗe rediyo ka ji waƙar Shata, ka san cewar daga ina ne asalin tushen sarautar Rano. So ba wani abu ne da zaka dinga ganin kamar siyasa ce ta yi ba, tarihi ne ba da wannan gurbin, kuma dukkaninmu muna alfahari da wayannan sarakuna. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, a madadina da kuma sauran shugabanni a matakin mazaɓar tarayya ta Doguwa da Tudun Wada da dukkan ma'aikata da suke taimaka mana wajen gabatar da ayyuka na al'umma, na karɓi wannan lamba ta girmamawa daga ɗaliban makarantar koyon aikin noma da kuma ɗaliban ma'aikatar horar lafiya da take Bebeji da Ɗanbatta. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, alhamdulillah rabbil alamin, na gode.
Ina gwanin wani.
Mai hidima ɗan Ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban kwamitin man fetur na majalisar wakilai na tarayyar ƙasa, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kasira. Cikin wannan shirin, idan Allah ya so ya yarda, akwai ƙungiya ta al'ummar yankin Kano ta Kudu, ƙananan hukumomi guda 16 gaba ɗaya kwata, sun kawo ziyara ga Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, tare da yin jinjina gare shi da kuma bayyana musu manufar zuwansu. Haka zalika, za ku ji yadda ƙungiyoyin ɗalibai na makarantun kiwon lafiya da ke Bebeji da kuma makarantar koyar da aikin noma ta Ɗanbatta suka karrama Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, OON, dattijan ƙasa, da kuma wasu muhimman bayanai na siyasa a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani.
Mayu yanzu tsiya ta kare. Ɗakin jimami kun tare.
Dan Adon ku ji sai ya koma.
Mun riƙe rago, kun riƙi taure.
Allah baya sabon aiki.
Mun haɗe ku ko kun kware.
Dan Adon ku ji sai ya koma.
Ɗan Ado wane kurwar ku.
Allah baya sabon aiki.
Ai rigimar na nan a gidanku.
Dan Adon ku ji sai ya koma.
Ku je San 'ya'yan tsirku.
Allah baya sabon aiki.
Yan rigima mun bar ku ta ciku.
Dan Ado ku ji sai ya koma.
Yanzu gari duka an gano ku.
Allah baya sabon aiki.
Ba kwa jin tausan 'ya'yanku.
Dan Ado ku ji sai ya koma.
Me duka baya sabon aiki.
Allah baya sabon aiki.
Na ga abarba bakin doki.
Dan Ado ku ji sai ya koma.
Me haɗa tarzoma ya fece.
Allah baya sabon aiki.
Can na gano lemo ya.
Kamar yadda al'umma dai suka sani, masu bibiya a kafafen sada zumunta sun ga cewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya ziyarci ƙasa mai tsarki, inda ya aiwatar da ibadar umara, kana kuma ya dawo Najeriya. Bayan dawowa Najeriya ne kuma aikin ƙasa ya sake kama shi, kamar yadda aka sani, domin kuwa wakili ne jajirtacce wanda ba a ƙofar gabar ɗar wajen sanya shi aikin al'umma, musamman ma na ƙasa tamu Najeriya. Inda Right Honorable Alhassan Ado Doguwan OON, dattijan ƙasa, ya sanya ƙafarsa a ƙasar Amurka, wanda kuma dama ba baƙonta ba ne, domin kuwa a can baya ya wakilci kwamitin MDG, wanda ya kasance shine wakilin Afirka a wannan kwamiti na MDGs, wanda a yanzu aka mai da shi SDG, wato Sustainable Development Goals. Haka zalika kuma Right Honorable ɗin ya wakilci ƙasar nan tamu Najeriya da kuma wani yanki na Afirka a wannan taro da ya je zuwa ƙasar ta Amurka, inda ya wakilci Najeriya a ɓangaren al'amuran da suka shafi man fetur. Ƙwazonsa ne ya sanya shugaban majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, wato Right Honorable Tajudeen Abbas, ya baiwa Right Honorable ɗin dama domin ya wakilci Najeriya, ya wakilci majalisar wakilai ta tarayyar ƙasar nan a wajen wannan taro na al'amuran da suka shafi harkar mai. Kasancewar ƙasa tamu Najeriya tana matuƙa alfahari da dogaro da ɗanyen man fetur ne, kuma kaɗan ne daga cikin arzikin da take alfahari da tunƙaho da shi. Bayan nasarorin da ya sama, yanzu kuma za mu tsunduma kai tsaye ga ɗalibai 'yan makarantar horon koyon aikin noma waɗanda suka kawo Right Honorable ɗin ziyara domin su bayyana masa farin cikin su tare kuma da karrama shi da lambar yabo bisa jajircewarsa da ayyukansa da kuma tallafawa al'umma da ɗalibai da yake yi domin ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman ma a dai wannan lokaci da ya kasance matasa babu wani abu da za su yi in ba su yi karatu ba kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ahmad Sani Umar shine ya jagoranci tawagar ɗaliban da suka kawo wa Sardaunan na Rano ziyara. Comrade Ahmad Sani Umar ya bayyana cewa jajircewar wannan wakili, wanda yake kuma shine abin kwatance musamman ma a arewacin Najeriya, ta sanya ake matuƙa alfahari da shi. Ahmad Sani Umar ya bayyana cewar sun zo wajen Right Honorable ɗin ne domin ya share musu hawayensu kamar yadda ya saba, musamman ma kasancewarsa ɗan asalin yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa.
Sunana Ahmad Sani Umar, Daɗin Kowa, Doguwa Local Government, School of Health Technology, Bebeji. Ni ne sakatare na wannan ƙungiya mai albarka. Da farko, mai girma ubanmu, jagoranmu, wakilinmu, jajirtacce, haziki, Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, muna godiya sosai bisa gudunmawar da kake bayarwa a harkar lafiya, daga asibitoci zuwa makarantu, zuwa yadda kake ƙara bunƙasa harkar ilimi. Hakan yana sa muna zama zakakurai kuma jajirtattu a makarantu, wanda ina mai tabbacin cewa ko makaranta aka je aka duba, za a ga da Doguwa da Tudun Wada, in dai a harkar lafiya ne a faɗin jihar Kano, mu ne a sama, ko makaranta aka je. Hakan yana tabbatar da cewar mun samu wakili jajirtacce kuma haziƙin wakili wanda yake kula da mu, yake ba mu abin da ya kamata, kuma yake share mana hawaye a lokacin da muka kawo kokenmu. Kafin mu an yi ma wasu a bayanmu, kuma zai ci gaba da yi, saboda bangon sigari ne, ɗibansa ake, kuma kullum ƙara yawaita yake, kuma kullum ƙara bayarwa yake. Muna ƙara godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar abin da ya faru a baya, an ɗibi ɗalibai wanda suka zama kana kula da karatunsu, aƙalla a harkar lafiya Doguwa da Tudun Wada sama da mutum 20 wanda ka ɗauke ɗawainiyar karatunsu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya kai ka matsayi na gaba. Bayan haka, abu na biyu, Mun samu wani naƙasu da gurbi da muka rasa shi a yanzu a wayannan makarantu namu na harkar lafiya, shine Malam Haruna Musa Daɗin Kowa. A da muna samun admission aƙalla sama da mutum 20 Doguwa da Tudun Wada, wanda alhamdulillah hakan ya sa hukumar Doguwa da Tudun Wada ta fita daban a harkar lafiya. A yanzu wannan gurbi mun rasa shi sakamakon sauye-sauye da kuma yanayi na tsari shugabanci. Muna fatan Allah ya sa haka shine mafi alkhairi, Allah kuma ya ƙara tabbatar mana da alkhairi. Muna kawo kokenmu da a duba in akwai hali na yiwuwa da kuma yadda za a yi. Sakamakon bana Doguwa da Tudun Wada kwata-kwata admission ɗin da aka samu a wannan makaranta tamu kwata-kwata ba su fi mutum takwas ba. A da muna samun aƙalla mutum sama da 20, sama da fi da haka, fiye da haka ma. To yanzu babu. Sannan abu na gaba shine duba da yanayi da kuma rayuwa yadda ta sauya. A da mutanenmu ana biyan registration na makaranta aƙalla a ce kamar 50,000 ake biya. So amma yanzu yanayi da kuma duba da abubuwa da suka canza, Allah ya kawo mu wannan yanayi. Yanzu komai ya canza. A shekarun baya, shekara 2 da suka wuce ma, wasu ba su ma zana jaraba ba sakamakon rashin isasshen kuɗi da za su wannan. Shine yanzu muka zo da kokenmu da kuma neman, domin kai mai yi ne, ka saba yi, kana kuma yi, kuma za ka ci gaba da yi, muna da yaƙinin haka. Muna ƙara godiya sosai saboda mun samu jajirtaccen wakili wanda duk inda za a zagaya da shi a faɗin duniya, ba wai ƙasar nan ba, faɗin duniya ba inda ba za ka wakilce ta ba. Mun je mun gani kuma mun ganka, ko a satin nan ka dawo daga tafiya kuma wakiltar ƙasa kai gaba ɗaya. Muna jin daɗin hakan, ko a makaranta hakan na ɗaga mana daraja da kima cewa mu 'yan ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada mun samu wakili jajirtacce wanda ya san abin da yake yi. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Sakamakon duba da yanayi, an ƙara mana kuɗin makaranta na national exam da muke yi ƙarshen shekara. Muna da department aƙalla wanda muke da ɗalibai sama department biyar. So kowanne kuɗinsu ya bambanta da kuma ƙarin da aka samu. Aƙalla kowane department an ƙara musu kuɗi ninkin abin da da suke biya a baya. To duba da yadda iyaye suke ta fama ga kuma yanayi, to muke kawo kokanmu a taimaka a duba wannan lamari. Gashi abin sun saka mana shine a lokaci kankani, duk da muna ta processing ya za a yi mu haɗu da wakilinmu, kuma har Allah ya kawo lokaci da muka haɗu da shi tun a wata ɗaya baya da suka wuce, sai Allah ya ba mu iko. To muna roƙon mai girma Sardaunar Rano da ya duba kamar yadda yake dubawa, ya kuma ƙara hange akan yanayin yadda lamari yake ciki, a taimaka sabida Allah, sabida dama mai yi ne kuma ya saba.
Jagoran ayarin tawagar ɗalibai kenan masu karatun lafiya a yankin ƙaramar hukumar Bebeji, Malam Ahmad Sani Umar. Kamar yadda kowa ya sani dai cewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya jima yana baiwa ɗalibai ta gomashi domin ƙarfafa musu gwiwa da ganin cewar sun zama jakadun yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa na gari a makarantun da suke koyon karatu. Haka zalika kuma Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya waiwayi ɗaliban da ke nazarin al'amuran harkokin noma da ke makarantar Ɗanbatta domin jin abin da ke tafe da su a wannan lokacin. Duk da kasancewar abin da ke gidan goje shi ke gidan ƙaura.
Sunana Kwamar Kabir Tata Muhammad, shugaban ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano masu karatu a kwalejin noma da kiwo ta Audu Bako da ke Ɗanbatta. A gaskiya ni ɗan ƙaramar hukumar Shanono ne. Ina shugabancin wannan ƙungiya tamu. Babban abin da ya jawo hankalinmu shine ganin yadda mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Alhassan Ado Doguwa yake ɗawainiya da jama'a a yankinsa ta ɓangaren samawa matasa aikin yi da taimaka musu, musamman ta fannin harkar ilimi. Wannan abin gaskiya ya ja hankalinmu sosai, kasancewar NACS ƙungiya ce wacce ta ce shugabantar dukkanin ɗaliban da ke jihar Kano. So muna zama da shugabannin ɗalibai na ƙananan hukumomin a makaranta, muna bibiyar su domin mu ji irin mutane irin su Honorable Alhassan Ado Doguwa, irin waɗanda suke ba da gudunmawa irin su. So a bibiyar da muke, sai muka ga Honorable shine mutumin da ya taimaki ɗalibai sosai fiye da yadda muke tunani.
Domin mai shugaban ɗalibansu da yake gaya mini a lokacin na ji ina ma a ce ni ɗan Doguwa Local Government ne. Ba za mu manta ba, a kwana-kwanan nan lokacin da aka shiga matsin tattalin arzikin nan, mun ga mai girma Honorable da kanshi ya je ana biyan ɗalibai kuɗin registration, wanda yawanci duk 'ya'yan talakawa ne, ba tare da nuna bambancin ra'ayin siyasa ba. Wanda in ba don haka ba, mu mun san akwai inda da dama sai dai su haƙura su aje karatunsu. Haka zalika bayan ɓangaren mu ɗalibai, mu kan mu ɗaliban ai ba za mu samu damar karatu ba sai da security. Sai na bibiya na ji mai girma Honorable shine ya kai ƙuduri wanda aka kawo aka samar da security a yankin su, yankin da ya fi ko ina buƙatar security saboda daji da suke da shi, wanda ya sa an samu tsaro, an samu zaman lafiya, wanda hakan alfahari ne ga duk wani ɗan jihar Kano, ba ɗan ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada kaɗai ba. Irin waɗannan abubuwan suna da dama, duba da lokaci sai dai in takaita, amma inda za a bani dama, wallahi dan awa guda zan yi ina bayyana irin abubuwan binciken da ne akan Honorable Alhaji Alhassan Ado Doguwa. So hakan ya sa muke kira, Kwalejin Audu Bako makaranta ce wacce ta haɗa mutane 'yan karkara, akwai 'yan Doguwa da yawa. So kamar yadda sauran ɗaliban ƙananan hukumomi suke jin 'yan ƙaramar hukumar Doguwa suna kwasar roman damkaraɗiya daga mai girma Honorable, dan kamar yadda muke faɗin cewa Honorable Alhassan Ado Doguwa mutum ne jajirtacce wanda yake damu da damuwar al'ummar shi, musamman ɗalibai. Kamar yadda muke fatan mu kasa ina ma a ce mu 'yan ƙaramar hukumarsa ne. So irin waɗannan abubuwan shi yasa muka shirya award, muka shirya girmama shi mai girma ɗan majalisa saboda irin wannan namijin ƙoƙari da yake. We! We!
The great Baba.
Baba!
Indomitable Jagora.
Jagora!
Tenacious Leader.
Leader!
Indomitable Yakata.
Yakata!
Great, mun gode.
Mun gode!
Sai wannan Baba Great Boxer for the great leader.
Boxer, boxer, boxer.
Comrade Kabiru Tata Muhammad kenan, shugaban ƙungiyar ɗalibai na makarantar da ke nazarin aikin gona ta Ɗanbatta da ke nan Kano. Yanzu kuma kai tsaye za mu je ga mai gayya mai aiki, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano OON, dattijan ƙasa. Ya shawarci ɗaliban da cewar su gane cewar akwai tsarin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da kuma ƙaramar hukuma. Ce wannan aiki da suka zo da shi ko kuma wasu bayanai da suka zo da shi, bayanai ne da yake nuna kai tsaye cewar gwamnatin jihar Kano ita take da alhakin ɗaukar nauyin waɗannan ayyuka ɗin. Kuma ma dai karfa a manta, wannan gwamnati ta saba layi, ma'ana dai ba ta jam'iyyar APC ba ce. Leader.
Wasu daga cikin abubuwan da kuke faɗa abubuwa ne wadda kai tsaye statutory responsibility ne na hukuma da gwamnati. Makarantun da kuke ciki makarantun gwamnatin jihar Kano ne, kuma na tabbatar gwamnatin jihar Kano tana sane da muhimmancin waɗannan makarantun. So zan ba da shawara, abubuwa masu nauyi da suka shafi gine-gine da gyare-gyare da kayan aiki da ɗaukar malamai don inganta harkar koyarwa a guraren, to ku bi hanyoyin da za ku iya bi ku yi reaching out da hukumomin gwamnatin jihar Kano da suke da nasaba da wannan. Domin yanzu ni ba zan ɗauko kuɗin gwamnatin tarayya in kawo hukumar gwamnatin jihar Kano ba, domin gwamnatin jihar Kano daban, ni daban. Kuma dukkaninku ku sani muna running abin da ake kira constitutional democracy ne a Najeriya. Muna running presidential system of government, kuma tsarin mulkinmu na ƙasa ya ware kaso-kaso daban-daban na yadda ake hidimar kuɗaɗen gwamnati. Duk ƙarfin shugaban ƙasa, duk APC-sa, idan wata ya ƙare sai ya raba alhakin kuɗaɗen jihohin Najeriya ya ba wa gwamnatin jihar Kano ko baya santa. So duk wata kuɗaɗe ne maƙudai ɓatattu suna numfashi ake ɗewa daga tarayyar Najeriya a kawo wa gwamnatin jihar Kano, duk da ba gwamnatin jam'iyyar APC ba ce. Haka kuma duk wata Bola Tinubu, ko yana so ko baya so, sai ya ware haƙƙin mutanen, ya sunanta, Enugu, ya kai musu kuɗinsu ko Bayelsa, duk da su 'yan PDP ne. Haka tsarin mulki ya tanadar, haka kuma ya kamata a yi. So kaga kenan akwai buƙatar a kiyaye irin waɗannan hurumi da ake magana. Kuɗaɗen gwamnatin tarayya a yi aiki a cibiyoyi da ma'aikatan gwamnatin tarayya da su. Cibiyoyi da makarantu da masana'antu da hukumomin gwamnati suka shafi harkar jiha, to jihar Adamawa ta kula da hukumominta, jihar Yobe ta kula da hukumominta da makarantunta, jihar Kano ita ma Su kula da hukumominsu da makarantunsu. So ina roƙonku kuma ina da haska muku cewar jihar Kano jihar mu ce. Gwamnatin jihar Kano ko da ba jam'iyyar mu bace, gwamnatin mu ce a yau. So kuna da haƙƙi ku bi matakan da ya dace ku sanar da su halin da makarantunku suke ciki don a inganta su ta wannan fuska. Abin da ya shafi maganar taimakawa 'yan makaranta, ina ganin shine wadda wannan shi ma ba haƙƙi ba ne, kamar privilege ne. Idan ina da iko, ya kamata in taimakawa 'ya'yanmu, 'ya'yan 'yan uwana, 'ya'yan abokaina, 'ya'yan dangina, 'ya'yan abokan hulɗata da suka fito watakila ƙananan hukumomin da nake wakilta. In ka kyautata, Allah zai biya ka ladan kyautatawa. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, haka Allah ya faɗa. Wannan ɓangare da kuka faɗa na maganar a taimaka da ya shafi harkar registration da za ku yi na makarantu, ina ganin dukkan abin da kuka faɗa shine wanda ya ja hankalina, domin iyayenku ne za su yi. Kuma waɗansu daga cikin ku, ku yi haƙuri, irin iyayena ne, talakawa ne, irin iyayena ne, ba masu shi ba ne, irin iyayena ne, akwai rauni, waɗansu kuma shekaru ya cin musu. To lallai akwai haƙƙi idan an mun tayi irin wannan, zo ka taimakawa 'ya'yan talakawa, 'ya'yanka, 'yan uwanka waɗanda iyayensu suke da rauni irin yadda iyayena suke da shi. To ina ganin babu laifi idan mai mulki ya samu damar da ya taimakawa 'ya'yan 'yan uwa ko 'ya'yan abokai ko 'ya'yan ƙaramar hukumarsa ta fuskar inganta harkar karatunsu. Kuma wannan na yi alkawari, cikin ikon Allah, idan mun gama taro za ku zauna da ma'aikata na ku tantance domin a gane waɗanda wannan maganar jarabawa ta shafa. Mutum nawa ne a Ɗanbatta, daga Doguwa, daga Tudun Wada? Mutum nawa ne a Bebeji wadda maganar wannan rijista ta karatu ta shafa? Mutum nawa ne za su rubuta wannan jarabawa da ake ganin in an taimaka musu an rage musu nauyi, kuma an taimaka an rage nauyin da iyayensu za su ɗauka? Wannan na yadda zan ba da gudunmawa. In aka tantance, za mu sake neman ku, ba kuma da daɗewa ba, tun da registration ake na gaggawa, sanar da ku cewar ga irin gudu, ga 'yar gudunmawar da muke da ita. Ba lallai ne gudunmawar da zan bayar ta ɗauke nauyin kacokan ba, amma dai na yi imani za ta taimaka. Kuma abin da ya sa mai yiwuwa ba za mu iya ɗauke nauyin kacokan ba, saboda yadda al'amuran suke tafiya a yanzu. Watakila shekara ɗaya da ta wuce ba rayuwar haka, idan ka zo nan da ka zo gidan shugaban majalisar tarayya ne mai rinjaye, gidan majority leader.
Duk da haka, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ce alhamdulillah, ya gode wa Allah bisa ni'imomi da baiwa da ya yi masa, musamman ma idan aka yi la'akari da irin rintsin da aka keto. Wannan ɗaya ne daga cikin al'amuran da Allah Maɗaukakin Sarki yakan jarabci dukkanin mumini da su. A haka ma Allah ya ba da iko ana tallafawa al'umma daidai gwargwado. Leader.
To yau Allah cikin ikonsa mun gode masa, mun ƙara gode wa Allah. Yau ba ni ne shugaban masu rinjaye na majalisar tarayyar Najeriya ba, kuma abin da muka nema da ya wuce shugaban masu rinjaye, shi ma Allah cikin ikonsa ba ni ya ba ba. Amma mun gode Allah dai muna cikin wakilci a majalisa, kuma ko da shugabanci a kaina ko babu shugabanci a kaina, inda duk na keta a Najeriya, gabar da yamma, kudu da arewa, shugaba sunana. Saboda haka wannan ba zai warware min ɗaukar nauyi na taimakawa mutanen da suke da haƙƙi a kaina ba. Fatanmu shine abin da duk Allah ya jarrabe mu da shi a baya na rasa abin da da muke da shi, na kuma rashin samun abin da muka nema, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan kafara ce a gurin mu. Kuma muna nan muna ci gaba da roƙon Allah, domin shi kadai zaka roƙa ya biya maka buƙata. Babu wani wanda zai iya maka abin da Allah bai maka ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin. Mun yi imani da wannan, kuma muna ci gaba da roƙon Allah wannan buƙatar dai da muke da ita kuma take sosawa shegun gari rai, muna nan muna neman ta Allah ya ba mu. Muna nan muna neman ta a gurin Allah Ubangiji, Allah ya tabbatar mana da ita. So ina fatan yadda kowa ya zo lafiya, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kai ku gidajen ku lafiya. Kamar yadda na faɗa, ku zauna da su don a tantance wannan, domin mu ga me za mu iya yi cikin gaggawa a ba ku gudunmawa da ta shafi maganar rubutun jarabawa da za a rubutawa. Ina ƙara muku murna ƙwarai da gaske damar da ku samu kuke karatu a sassa da suka dace wadda za su taimaki al'umma. Kuma ina fatan dukkaninku Allah subhanahu wataala ya muku albarka, Allah ya taimaki abin da kuke yi, mu ma kuma Allah ya taimake mu a matsayin mu na wakilanku a matakan gwamnati daban-daban.
Waɗannan ɗalibai da suke karatu a makarantun nan guda biyu, na Bebeji da kuma na nazarin aikin koyon aikin noma da ke Ɗanbatta, babu shakka sun zo a sa'a, domin kuwa Ya sha alwashin ba su tallafin karatu domin gwiwarsu ta yi ƙwari kuma su samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ba ma su ba har ma iyayensu da ke da alhakin tallafa musu. Lida ya bayyana cewar ɗa dai na kowa ne kuma ba a san mai morarsa ba, amma babu ko shakka ya zage dantse wajen ganin cewar ya ci gaba da tallafawa ɗalibai domin al'ummar yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa su kankan ko kafaɗa da kafaɗa da dukkanin wasu ɗalibai na ƙasar nan wajen neman ilimi. Leader.
Ina yi muku fatan alheri ƙwarai da gaske, kuma ina muku murna na samun wannan dama ta yin karatu a matakai daban-daban, ɓangarori daban-daban na sassa na rayuwa masu matuƙar muhimmanci. Sashen harkar lafiya sashe ne wadda kowa ya san matsayinsa da darajarsa a al'umma. Domin lafiya kusan ita ce gishirin rayuwa a ko'ina ka same ta. Rashin lafiya kuma larura ce ga al'umma. So waɗanda suke harka karatu da waɗanda suke karatu kuma a harkokin da suka shafi harkar noma, to shi ma wannan ba sai na ma faɗa muku muhimmanci na wannan sashe da kuke karatu ba. Ɗaya daga cikin abubuwan da suke damun matasa da kuma al'ummarmu, yawanci yadda yara ba sa duba ɓangarorin da ya dace su yi karatu masu muhimmanci a rayuwa a yanzu. Wadda ko da bayan karatu, idan Allah cikin ikonsa bai baka damar samun aikin gwamnati ba, to irin yanayin karatun da ka yi zai iya baka damar ka yi sana'a kuma ka dogara da kanka. Waɗansu ku da yawa irin sassan karatun da kuke yi, karatu ne wanda idan kun fito, maimakon ma ku nemi aiki, za ka ga kuma za ku iya ba da aiki idan Allah ya sa albarka a cikin al'amarin da kuke yi. So dukkanin ku ina yi muku murna da ƙoƙari da kuke na karatu, kuma dukkaninmu da muka fito ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada da waɗanda ma suka fito sauran sassa na jihar Kano, ɗalibai da suke karatu abin alfaharinmu ne. Muna alfahari da su domin sun yarda su kyautata rayuwarsu, su inganta iliminsu, domin nan gaba idan dama ta shugabanci ta same su, ya zama sun iya ba da shugabanci mai inganci ga al'umma. Fatanmu gare ku shine bayan kun yi karatu, tun da rayuwa ce yau wannan ya shiga ne, wannan ya fita, wannan ya shiga, wannan ya fita. To fatanmu shine Ubangiji Allah ya sa lokacin da kuka zo karɓar dama daga hannunmu mu inda muka tsaya, ya zama na kuma kun zama jakadu na kirki na wuraren da kuka fito. Kuma za ku koyi zama jakadun kirki ne tun daga yanzu, domin wuraren da kuke ba garuruwan ku ba ne. Wanda suke Bebeji ba laifi, mutanen Tudun Wada ne, domin Bebeji daga Tudun Wada Local Government aka cire ta. Waɗanda suke Ɗanbatta sun yi nisa domin sun je wata shiya daban, arewacin jihar Kano. Su ma al'ummarmu ne domin musulmi ne da Hausawa da Fulani a wurin. Amma dai an je wani guri da za mu so duk ɗan Tudun Wada da Doguwa in ya je ya zama jakadan kirki wajen tarbiyyarsa, mu'amalarsa da kula da addini da kuma mutunta shugabanni. Wannan shine zai sa mu sami katin yabo na cewar yaranmu da manyanmu mutanen kirki ne duk inda suka samu kansu. So ina fatan za ku kula da wannan, kuma ina muku fatan Ubangiji Allah ya muku jagora. Yadda kuka fara karatu cikin nasara, Ubangiji Allah ya sa ku kare cikin nasara.
Har kullum babban fata da buri kenan na shi Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, Dallatin Kangiwa, Yariman Daɗin Kowa, Sarkin Yaƙin Birin-birin. Babban burinsa kenan ya ga matasa suna kai kawo domin gudanar da karatuttukansu don ci gaban al'umma.
Duka masu sharri kan ɗan Ado to ba za su haye ba, sai yayi sifika gobe.
Dodo.
Alasan Ado.
Ga dodo.
Alasan Ado.
Dodo.
Alasan Ado.
Dan Ado.
Alasan Ado.
Dan Ado.
Alasan Ado.
Dan Ado.
Alasan Ado.
Mai haƙuri.
Alasan Ado.
Mai nazari.
Alasan Ado.
Sardauna.
Alasan Ado.
Dallato.
Alasan Ado.
Yarimanmu.
Alasan Ado.
Mai jama'a.
Alasan Ado.
Mai da'a.
Alasan Ado.
Kama su.
Alasan Ado.
Danne su.
Alasan Ado.
Ture su.
Alasan Ado.
Cinye su.
Alasan Ado.
Sun yi kaɗan.
Alasan Ado.
Sun makaro.
Alasan Ado.
Sun gajiya.
Alasan Ado.
Sun faɗi.
Alasan Ado.
Sun ci da ka.
Alasan Ado.
Kai ne dai.
Alasan Ado.
Ba kowa.
Alasan Ado.
Ko ba sa so.
Alasan Ado.
Allah na so.
Alasan Ado.
Ƙara Hawa.
Alasan Ado.
Je ka gaba.
Alasan Ado.
Kyale su.
Alasan Ado.
Dan Ado.
Alasan Ado.
Dodo.
Alasan Ado.
Dodo.
Alasan Ado.
Ga dodo. Dan Ado ba za su iya ba, sai mun gano su a kwance. Masu faɗa da kai rigima ce, ba hujja ba za su haifa. Kai ne sifikan gobe.
Yanzu kuma za mu je ga wannan ƙungiya da ke rajin kawo sauyi a tsarin tafiyar majalisar dattawa da ke yankin Kano ta Kudu, inda sakataren wannan ƙungiya Muktar Audi Doguwa ya ce za a fara ta gida, domin kuwa ko shakka babu su jiyau ne kuma ganau ne, ma'ana sun ji sun gani kuma sun taɓa irin ayyukan alkhairi da Right Honorable Alhassan Ado Doguwan yake aiwatarwa, musamman ma kasancewarsa jajirtaccen ɗan majalisa wanda ya yi shuhura kuma ayyukansa suka baza ko'ina, musamman a wannan lokaci da wasu jihohi suke da buƙatarsa, musamman irin jihar Jigawa. Sun yi fatan a ce Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya fito daga wannan yanki na jihar Jigawa. Kai haka jihar Bauchi sukan zo kafa ya kafa domin su gaishe shi, su yi jinjina, su ga ikon Allah. Balle ma uwa uba jihar Kaduna da tamkar nan ne ma al'ummar yankin suke fatan su ɗauke shi gaba ɗaya ya zama nasu ɗungurungun, saboda kyakkyawan wakilci da yake yi a majalisar wakilai ta tarayyar ƙasar nan. Yanzu ga wannan batu za mu koma na ita wannan ƙungiya ta Kaso Ne, inda shi Muktar Audi ya bayyana cewar tsari fa da manufa ya kamata a ce yanzu al'ummar Kano ta Kuɗin sun gano cewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwan shi ya kamata a sa a gaba a Kano ta Kuɗin, tunda shi ne ƙwaya ɗaya tilo da Allah ya yi wa baiwa wadda babu mai irinta a yankin na Kano ta Kudu.
Sunana Muktar Audi Doguwa ne, sakatare na wannan ƙungiya ta Kano South Network Initiative, Kasoni. Ne abin da zan kara muku a matsayin ɗan Doguwa, kuma kullum ina gaya muku, shine duk da shi Honorable Garba Nuhu Darki chairman kenan, yadda na san oga shi ma haka ya san shi. Idan magana ce ta gina al'umma da taimakon mutane da duk abin da ya kamata a wa al'umma a yankin Tudun Wada Doguwa, magana ta Allah, idan muka gani sai dai mu shafa fatiya. Wannan shine dalilin da yasa tun muna firamare muka zo muka yi sakandare, muka yi high institution, har yanzu ba mu sauka akan layinsa ba. Har yanzu muna kan layinsa. Kuma hawa layi, abin da yasa muke kan layin nasa, wallahi azimu kyautatawarsa ce ta sa muke tsaye akan layinsa. Magana jari, magana aiki na gwamnati, maganar gudunmawa duk kowace iri ce, ko ta rashin lafiya ko ta aure, ko yanzu haka kawai yanzu in ce ma zan yi aure ko baya ƙasar mu fa a Doguwa da Tudun Wada, idan bawan Allah nan yana London ne ba ma damuwa, inda kasa yana cikin gidansa haka muke ji, domin gudanarwarsa ba ta tsayawa da ta minti 1 idan baya gari. Wannan abubuwa ne da na sha gaya muku, nake daɗa maimaitawa, ku sani, ku daɗa sani. Bayan wannan kuma shi mai girma cewa mai yayi kawaici, duk da abin da yake yi ne shi ba zai faɗa ba, amma ya kamata mu jagora ya ji a bakin mu. Mai girma ciyaman, ba na manta gab da zaɓe abu shi ya kira mu a waya da ni da Tudun Wada Garba Mato ya kira mu, muka zo round. Mu muka ce ma mun kai ya sha wahala ya zo round, za mu taso mu zo round. Na zo na samu Garba Mato a round, na zo ya ce to abin da ya fi taso da shi shine duk yadda za mu yi kafin zaɓe mu je structure mu ta Kaso Ne mu bambanta ta da yadda take da sauran ƙananan hukumi, Doguwa da Tudun Wada, mu zo mu faɗaɗa structure mu. Shi sa muka yi mutane 180 a Doguwa, 180 a Tudun Wada, domin kawai domin mu samu sauƙin mobilization, mu samu kuma sauƙin ba da gudunmawa akan tafiyar jagora. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da ya wanda na san shi ba zai gaya maka ba, mu ya kamata mu gaya maka. Sannan abu na biyu kuma, har yanzu zuciyar wannan ƙungiyar a Doguwa da Tudun Wada take, zuciyarta a Doguwa da Tudun Wada yake, domin saboda kai, domin duk abin da za a yi in harkar ta taso, to duk ragowar ƙananan hukumomi 14 nan zuwa take ta tare a Doguwa da Tudun Wada don mu ga yaya za mu tare mutuncinka. Kullum a haka ake. Wallahi azimu, wannan ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Ciyaman ya sha zuwa Doguwa baka sani ba, ya zo ya zauna ya ce wai wannan meye ne idan ya yi, ko kuma ƙungiya ta zo ta yi billboard ne ko menene zai yi.
Ka daɗa sanin cewa ƙungiyar nan tana tare da kai kuma tana baka gudunmawa. To Allah ne kawai ke kawo wani yanayi da abin da duk abubuwan da muka tsatsara su a rubuce a matsayin na sakatare, abubuwan ba sa yiwuwa a wannan lokacin, abubuwan ba su yiwu ba. To saboda haka wannan ƙungiya har yanzu tana nan tana daɗa jajjada goyon bayanta a gare ka. Sannan ko ina ka sa kafa, in dai magana ce ta tara mutuncinka, a mu ba ruwanmu, ba wai magana jami'a muke ba, ƙungiyar Alhassan Ado Doguwa take, Alhassan Ado Doguwa take. Saboda haka idan wata in mai makalehu ka ɗauko, wani dalili ya sa, wani dalili ko kuma wani lissafin ya sa ga ka inda kake, to wallahi tallahi mu muna tare da kai. Kuma duk wannan ƙungiyar da coordinatocin mu guda 14 a 16, kowace local government, kuma abin da chairman ya manta ko kuma yana ganin saboda lokaci bai gaya maka ba, kowace local government muna da structure mai ƙarfi. Kowace local government muna da structure mai ƙarfi, kuma duk structure nan daga kan local government ne har akwatu, kuma maza da mata. Saboda haka wannan shine abin da chairman bai gaya maka ba. Daga ƙarshe ina ƙara maka fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ka gama lafiya. Ubangiji Allah ya sa Hajiya ta gama lafiya. Allah kuma ya sake baka karshashin riƙe jama'a da ƙwarin gwiwa yadda kake yi, ka ci gaba da yi. Allah ya saka maka da alkhairi. Abinda kake al'ummar, ba zan ce karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada ba, ka ce na yi son kai, abinda kake wa al'ummar Najeriya, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Comrade Muktar Audi kenan, sakataren ƙungiyar Kasoni da ke rajin kawo sauyi a Kano ta Kudu. Shi ma Idris Sani Baburi da ke yankin Birin-Birin da Dalawa da Fala ya bayyana cewar gaskiya ba ta neman ado, domin kuwa su ne mutanen da suka sharɓi roman demokuraɗiyya daga hannun Right Honorable Alhassan Ado Doguwan.
Ni ne Idris Sani daga mazaɓar Baburi. Ni abin da zan tabbatar da shaidar wannan ƙungiya tana goyon bayan Alhassan Ado, saboda dukkanin wasu ayyuka na alkhairi wadda Honorable yake yi a hayi, ciyaman yana taɓa ni yana cewa, "Yaya Baburi, me yake faruwa a duk abin da yake na Burin Dalawa, Baburi?" Haka nake gaya wa ciyaman. Saboda haka waɗannan irin abubuwan su ne suka tabbatar min cewa ƙungiyar nan fa saboda Alhassan take, kuma Alhassan ɗin mu dai kusan ma in ce ba ɗan Doguwa bane, ɗan Baburi ne.
Malam Idris Sani kenan daga yankin Birin-Birin da Baburi da Dalawa da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada. Yanzu za mu je ga madugun wannan tafiya kuma shugaban wannan ƙungiya ta Kasoni, Honorable Nuhu Garba Darki, tsohon ɗan majalisa wanda ya wakilci ƙaramar hukumar Wudil a majalisar dokoki ta jihar Kano. Honorable Nuhu Garba Darki ya ƙara da cewa tafiya fa ta tafi, kuma sun san ƙugin ciki, sun san na gwaiwa, haka zalika kuma sun san shafe-shafe, sun san tsufa irin na siyasa. Haka zalika kuma lokaci yayi da Kano ta Kudun nan za ta shiga hannun mutum nagartacce, kamili, adali, jajirtacce, wanda ya san darajar mutane, shine wanda suka kawo wannan ziyara, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa.
Kuma na tabbatar maka wannan jagoranci na Kasoni, babu inda Kasoni take zuwa ta durƙusa. Abinda ta yarda da shi shine ta sa ka a gaba, kai ne mafitarta. Wannan bisa wannan dalili ya sa muka ce to mu zo mu sake jaddada goyon bayan nan, ka sake ganin fuskokin mutanen nan, mu kuma ci gaba da abin da muke yi. Muna towa ne, ko kana nan ko baka nan, ka ji labarin Kasoni ta zo gidanka ta gaida kai. Wannan shine dalilin rashin neman izini a gare ka. Kawai abin da muka sa gaba shine abin da ka taho da shi, mu ga cewar ya tabbata. Kuma wani abu a kuma akwai abin da kai baka sani ba, amma dai muna so wannan ƙungiyar mu tabbatar ya tabbata. Lokacin sanin ka bai yi ba, ko muna nan tare da kai, ko muna tabbatar maka da cewar ba za ka same mu da kasala ko rauni akan al'amuranka ba a tafiyar rayuwar siyasa. A saboda haka, mai girma Sardauna, Mun sani abin da kake yi ne koyaushe, ba da gudunmawa ga mutanenka da ƙungiyoyi wanda suke jibinta al'amarinka. Kana ba da abinci, abin sha da sauran suturu, duk muna kallo. Muna roƙo wannan ƙungiyar za ta shiga cikin layin ƙungiyoyin da kake ba su gudunmawa. Abu na kusan ƙarshe shine muna kira ga mai girma Sardauna ya buɗe hannunsa a lokal gamman 16 nan, ya rinka jefa ɗaukar ma'aikata da ike yi a Tudun Wada da Doguwa. Wannan za ta taimake mu, za ta kuma ƙara mana ƙarfin gwiwar abin da muka sa gaba. Kuma mu ba ca muka ya ɗauki ɗan wane ko ɗan wane ko ɗan kaso ne ba. Muna so duk inda kake da masoyi a lokal gamman 16 ka buɗe hannunka ka taɓo shi. Duk inda ka tsoma hannu, bi izinin ta'ala, minti 5 yawa za a sanar da mu. Wannan kuma taimakon mu ka taimakawa. A ƙarshe mune maka fatan alkhairi, muna kuma neman Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara hajiya lafiya, Allah ya ƙara mata nisan kwana, Allah kuma ya zaunar da ƙasa lafiya da mutanen ƙasa.
Yanzu kuma za mu je ga mai gayya mai aiki, jagoran 'yan majalisun arewacin Najeriya kuma dattijan ƙasa, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano Dallatin Kangiwa, OON, ya bayyana cewar wannan tuta da Honorable Nuhu Garba Darkeja tuta ce da za ta 'yanta al'ummar kudancin Kano. Leader gugan ƙarfe shakwaramniya.
Alhaji Garba, wannan kambu da ka riƙe na 'yanta mutanenmu da suka fito da kudancin Kano, na nema musu makoma a siyasance ko a harkar gwamnati ko a aiki na zamani, ina fatan Ubangiji Allah ya maka albarka, ya kuma ƙara maka jagoranci, ya ƙara baka ƙaimi na ci gaba da ƙoƙarin da kake yi don kyautata makomar al'ummar kudancin jihar Kano. Duk wanda ka gani a rayuwa, kukan tsuntsu an ce kukan gidansu yake yi. Mu 'yan jihar Kano ne, muna alfahari mu 'yan jihar Kano ne. To amma bayan jihar Kano, mu kuma mutanen kudancin jihar Kano ne. Ko wayannan masarautun da ake ta magana ana zangure zanguren magana, mu in ka taba su ka taɓo mu. Masarautar Gaya masarauta ce take da asali, take da tasiri tun lokacin ma ana haɗe da jihar Kano din. Kuma ko a wancan shekarun na baya, idan sarki ya je gaban sarkin Kano daga Gaya, in ya faɗi ya yi gaisuwa a gaban sarkin Kano, abin da ake ce masa shine "An gaishe ka, sarkin Gaya." Ko a wancan lokacin da ake taron, kuma ko a wancan shekarun da ake taron, lokacin marigayi Ado Bayero, Allah ya ji kansa da gafara, kowa ya sani idan sarkin Ƙaraye ya je gaban sarki, gashi kamar matsayin hakimi yake daga ƙaramar hukumar Ƙaraye kaɗai, in ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa, an zo gaisuwar sallah, in ya jinjina takobi zai tashi, cewa ake da shi "An gaishe ka, sarkin Ƙaraye." Sauran shugabanni kuma irinsu in sun faɗi sun yi gaisuwa, cewa ake "An gaishe ka, hakimin gari kaza." Ko ba haka ba ne? Haka kuma Rano, wadda dama ita tarihinta ya fi kowanne ma fita, a fice yake fit, al'umma ce mai zaman kanta, tarihinta da asalinsu gashi a fice yake. Ba ma sai ka je kana karatu a littafan tarihi ba, in ka buɗe rediyo ka ji waƙar Shata, ka san cewar daga ina ne asalin tushen sarautar Rano. So ba wani abu ne da zaka dinga ganin kamar siyasa ce ta yi ba, tarihi ne ba da wannan gurbin. Kuma dukkaninmu muna alfahari da wayannan sarakunan. Kuma yanzu a tsare-tsaren da ake ciki, misali in ka ce zaka taɓa wannan sarakunan, guda uku daga cikin guda biyar da ake magana duk daga kudancin Kano suke. So wani mutum ya zo ya ce zai taɓa wannan sarakuna ɗin, ko zai taɓa darajarsu ko mutuncinsu ko ya rusa su, to mu al'ummar kudancin Kano kamar mu ya rusa, kuma ba za mu ji daɗin a rusa wannan ba. Of course gwamnati tana da iko ta yi abin da take so, amma in dai za ta yi abin da mutane za su ce mun gode ne, abin da jama'a suke ce muna so, to muna roƙon gwamnati ta bar su domin muna alfahari da su.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano Dallatin Kangiwa, OON, dattijan ƙasa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a majalisar wakilai ta tarayyar ƙasar nan, kuma shugaban 'yan majalisun arewacin Najeriya, ya ƙara da cewar ya yaba wannan ƙungiya matuƙa gaya, domin ko wannan ƙungiya ba wannan ne karo na farko da Da suka fara zama da 'ya'yanta da shugabanninta ba. Hasali ma dai.
Tunda na san ƙungiya ce da ta daɗe da aka fata, mun taɓa zama da shugabanni, mun zauna da 'yan ƙungiya kamar yadda ya faɗa, an daɗe shekaru kamar 2 ko 3 da suka wuce. Na san irin yunkurin duk da kuke ta yi na ƙoƙarin tabbatar da manufofin wannan ƙungiya ɗin. Kuma ga wadda ba su sani ba, ni abin da na ɗauka shine ƙungiya ce wadda ba wai ta fito ne kawai don wane kawai ba, ba ta fito ne don mutum ɗaya, biyu, uku ba. Ƙungiya ce wadda nake ganin ta bujiro da al'amuranta ne sakamakon kishi da ya kamata mu yi kishin kanmu. Duka inda aka ce ɗan adam, kowace mu'amala kake, ko ta kasuwa, ko ta karatu, ko ta addini ma, akwai buƙatar ka zama mai kishin kanka. So a iya fahimta ta da wannan ƙungiya, musamman shi shugaban a yadda na san shi, kusan abubuwan da yake faɗa ɗazu ba ma shi ya kamata ya faɗa ba, ya kamata ya bari waɗansu ne su faɗa. Domin duk wanda ya san Alhaji Garba Nuhu Darki, ya san ko lokacin da yake ɗan majalisa yana wakiltar ƙaramar hukumar Wudil a majalisar jihar Kano, ya san irin aƙidarsa, ya san tsayayyarsa wajen kare mutuncinsa, ya san kuma yadda yake tsayayya wajen ƙwato haƙƙin mutanen da yake wakilta. Wataƙila yadda al'amuran suka lalace yanzu, lalacewar al'amuran, a yi haƙuri, ba ina faɗa don cin fuska ba ne, lalacewar al'amuran siyasar yanzu yana ɗaya daga cikin abin da ya sa har ya zuwa yau ɗin baka sake jin ɗuriyarsa ma ya tsaya takara ko yana neman sai ya koma majalisa ko ya shugaban ƙaramar hukuma sai ya, domin yana da tsari ne shi, yana da aƙida. Duk lokacin da aka shimfiɗa masa abin da ba zai ɗauka ba, to wannan ba za ta sa kwaɗayin neman mukami a wurinsa ba za ta sa ya karɓa abin da ya san ba zai iya ɗauka ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa a siyasar jihar Kano a yanzu, ko kuma in ka koma siyasar garinsu a ƙaramar hukumar Wudil da Garko, za ka tarar gashi yana zaune lafiya cikin rufin asiri, yana da dangi da 'yan uwa masu yawa da magoya baya, amma da wuya ka ji yana motsin waya, na fito takarar kaza, na fito takarar kaza. To ni abin da nake wa Allah godiya da shi shine da Allah ya sa a iya irin karatunsa na siyasar mutuntaka, irin karatunsa na siyasar kishin mutane, irin karatunsa na siyasar aƙida, ba siyasar bambaɗanci ba. Na gode wa Allah da ya yi karatu ya iya leƙo cewar daga Doguwa ko a Tudun Wada akwai wani mutum mai irin tunaninsa. Tunda ni da Garba sai mi wallahi sai mi wata 10 ban gan shi ba, sai in shekara ban gan shi ba. Yanzu rabon da in ga Garba zuwa yau da yana jin ya kai wajen wata 4 ko 5. So kaga kenan ashe ba wai sai an haɗa fuskoki ne ma zukata suke aiki tare ba, ko ba a haɗu ba, zuciyar mutumin kirki yana tunanin mutumin kirki ɗan uwansa. Kuma cikin ikon Allah, Allah zai zama mai bada gudunmawa a cikin wannan al'amarin. Ita ƙungiya idan an kafa ta, kusan ta fi tsarin aiki ma tasiri. Domin duk lokacin da aka fi ƙungiya irin wannan mai kama da ta siyasa ko mai kama da ta ci gaban al'umma ko mai kama da ƙoƙarin raya makomar mutane, musamman a siyasa da ake yanzu, siyasar da ba mai maka sai ka fito ka yi da kanka. To kaga wato ƙungiya ce wadda zaka ga tasirinta ya fi ƙungiyar da aka saka aka ce ku je ku yi. Dukkaninku nan gashi kowa ya miƙe ya faɗi garinsu, ya faɗi ƙaramar hukumarsu, kuma kowa ido aka kalli fuskokinku kowa ya san mutanen kirki ne. Babu wani a nan wadda fuskarsa ta yi kama da wani mutum wani iri. Kowannen ku nan da za mu yi alwala mu tashi, in aka ce ka ya limance mu, za mu bi shi, saboda kamalarsa ta kai, darajarsa ta kai, suturarsa a jikinsa ta kai. Gashi har da masu farin gemu a cikinmu, wadda dama da su muke alfahari, da su muke kuma ado. Duk tsarin da zaka ga matasa in ya zamana ba a samu dattijo a cikinsu ba, to ba wuya a sami karaya ko matsala. So irin su waɗannan da suke manya a cikin mu, su ma abin ado ne a wurin mu. Kuma ina fatan za a ci gaba da haƙuri da su, su kuma su ci gaba da haƙuri da matasa. Tunda siyasar yanzu ko kana so ko baka so, dole matasan su ne a gaba. Abin da kiyasi yake nunawa na ƙididdiga ta al'umma a ƙasa yanzu a Najeriya ya nuna kashi 65 ne zuwa 70 matasa ne, walau mace ko namiji. Kashi 35 kuma su ne irin mu dattijai irina, wanda ko ba mu fidda gemu ba an san shekaru na ya kai. Idan wani yana zazzare ido ana ce mai jagora jagora, to a shekaru tsakanina da shi ba nisa. So irin mu wanda muke da shekaru da yawa, tsofaffi, kuma muka daɗe ake bugawa da mu a cikin tsarin nan, mu ne ba mu da yawa. To saboda haka ba za ka iya Rayuwar siyasa mai nasara ba yanzu dole sai da matasa. So ina roƙon ku matasan a ci gaba da ɗora su akan layi irin wannan, musamman tsarin da zai zama ba na kwaɗayi ba, tsarin da zai zama ba na son zuciya ba, tsarin da zai zama na kishin al'umma ne, don mutane su yarda cewar idan wani abu aka kafa na gwamnati ko aka kafa wani abu da jama'a za su amfana, to za a yarda cewar tsarin nan naku ne ba da gudunmuwar da ya haifar da wannan abun, kuma ba a doron kwaɗayi aka gina su ba. Wataƙila ku da kuke ta wannan ɗawainiyar yanzu, kaso ne, kaso ne, kaso ne, kaso ne, kaso ne, to sai ka ga in ba a yi sa'a ba, me ake cewa, roman wannan abin da kuka kafa, sai ka ga kila ba ma ku ne ko 'ya'yanku za su amfana ba. To shi yasa ake so dukkan abin da za a yi al'umma ta mutane ya zama ana yin shi abin da Bature yake cewa selflessly, selfless commitment, wani abu da ba na son kai ba, ba na son kai ba. Amma yau an zo an wayi gari an ce SA ka kai garinku, za a naɗa darakta ka ba sirikinka, an zo takarar gwamna ka ce sirikinka, yanzu za a naɗa kwamishinoni ka ɗauko babban ɗanka. To kaga ai magana da gyara kenan. Mu siyasar mu muna yin siyasa ce wadda take da tsari irin na addini. Me tsari na addini? Ya zama na shugaba ya zama bawan mutane ne shi, kuma ya zama na shugaba abin da duk zai faɗi da bakinsa ya zama kuma shi ne zai aiki da shi a aikinsa. Amma abin da shugaba yake faɗa, kana faɗa wani abu daban, kuma aikinka yana bambanta da abin da kake faɗa, to ai kaga akwai gyara a shugabanci ko na wanne irin mutum ne. Wannan hali da mu muka shiga a jam'iyyance, wannan abu ne kamar za a iya cewa jarabawa ce ta Ubangiji. An tsaya zaɓe an samu matsala, matsalar kuma da kowa ya san daga ina ta fito. To amma mu ɗauka haka Allah ya rubuta, kuma mun rungumi wannan. Waɗanda Ubangiji Allah ya ba su dama ta shugabanci yanzu ko suka zama shine jagorori ko a gwamnati na jihar Kano, ba ma baƙin ciki da kowa, muna musu fatan ma Allah ya sa su gama lafiya. Amma dai a ƙarshe ko babu komai Allah ya ba da damar da watakila za ka iya yin hukunci ka gane me aka yi a baya, me kuma ake yi yanzu. Wani abin da zaka ga ya faru ana ta fushi, rai ya ɓaci ko wani abu, rashin haƙuri ne kawai ke kawo haka. Amma idan kai haƙuri, wani abin zaka ga alheri zai zama. So dukkan halin da ake ciki yanzu, ina roƙon mutane su zama masu haƙuri. Idan muka yi haƙuri, Allah cikin ikonsa zai kawo lokacin da kowannen mu zai dara, kuma jama'a in aka sake ba su dama na zaɓi, za kuma su zaɓi abin da yake shi ne zai fi zama alheri a gare su. Ana ta cece kuce a jam'iyya a sama da nan cikin gida a jihar Kano. Duk waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ba yadda za ka iya hanawa, shine ake kira dimokuraɗiyya. Amma dukkan abubuwan da suke gigifta ɗin, muna ganin hannun kowa ai. Wani abun ma daga abokan hamayya ne ake kunno wata wutar dan dai kawai a ci zarafin shugabanninmu ko a kawo ɓatanci ko a ce a ana zaune ba daidai ba. To duk wannan hayaniyar da ake a fetana, a ketana, a ketana, ni ina so ku ɗauke ta kamar irin salon nan da ake cewa ka je kantin Kwari ka siyo yadin ka shadda mai rai da lafiya a cikin leda sealed ka kai wa tela, amma bayan ya gama auna ka sai ka yana ta kyakketa shi, ya keta nan, ya yaga nan, ya fuska nan, ya keta maka yadi, ka ce a lafiya ake keta min yadi? Amma da za ka dawo gobe wajen karɓar aikinka sai ka ga ya maka riga lafiya lau da shakwara da jamfa da wando ka saka. So mu ɗauka yanzu tela ne yake kyakketa abubuwan da muke ciki. In aka yi haƙuri, in Allah yadda, Allah zai ɗinka mana ita daidai da yadda za ka sa riga yar ciki da shakwara da wandon ka kafa hula, kuma jam'iyya ta zama tana cikin armashi kamar yadda aka saba. So ina fatan dukkan abubuwan da kuke yi na ba wa mutanenmu gudunmuwa, walau waɗanda suke akan doron siyasa da waɗanda kuma suke akan doron taimakawa al'umma. Domin an ce ƙungiya kaso ne, ba na so in ce a kowa ma ɗan APC ne. Babu laifi in ɗan wata jam'iyyar ma ya shigo, tunda ƙungiya ce da take da alƙibla na makomar al'ummar mutanen kudancin jihar Kano. Shikenan, in limamin gari zai yi ya zo, yana da gurbi. Idan mai anguwa ya ce zai yi ya zo, yana da gurbi. Idan sarkin tasha ya ce zai yi ko ɗan kamasho shi ma ya shigo, yana da gurbi. Masu sana'a suna da gurbi, 'yan boko suna da gurbi, ma'aikata suna da gurbi. Ɗan APC ya shigo yana da gurbi, ɗan wata jam'iyya ma yana so ya shigo, ɗan PDP, kowa. Inda ɗan ƙungiya ma, tunda yanzu jam'iyyun har da ƙungiyoyi, shi ma ɗan ƙungiya ya shigo yana da gurbi. Amma dai a ƙarshe manufar ƙungiya shine makomar al'ummarmu. So ina ƙara yaba muku ƙwarai da gaske, kuma ku ci gaba da riƙe wannan kambun da kuka riƙe. Mu kuma cikin ikon Allah, tunda muna cikin tsari na gwamnati, musamman gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihar ma misali, tunda muna da Madafu na iko da Allah ya bamu sakamakon aminci da mutanen mu suke da shi. In aka samu gurbi na a basu shawara, za mu basu shawara cewa mutane ga abin da yake suke kokawa. Harkar noma ne, harkar sana'a ne, harkar ilimi ne. A da ai duk fushinka yanzu, ko kana so dai ko baka so, gwamna ɗaya ne da kai a jihar Kano. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Ko ba haka bane? Shine gwamnan ka, shine gwamna na. So kaga kenan idan aikin ake so a yi na dimokuraɗiyya da za a amfana wa kowa, ya zama kenan yadda na yadda shi gwamna ne, shi ma ya kamata ya yadda ni ma dan majalisa ne. So kaga kenan idan dan al'umma muke yi dan ci gaba, to akwai gun da za a yi tarayya a bawa juna shawara. So muna tabbatar muku duk gun da muka samu damar bada shawara, walau a matakin tarayya gun da muke aiki, ko a matakin jiha, ko a matakin ƙananan hukumomi da shugabanni da Allah ya bamu na wannan zamani, za mu yi shawara mu faɗa musu abin da jama'a suke kokawa, manoma ga abin da suke nema, mata a gidajen mazajensu ga abin da suke nema, addinai da guraren koyar da tarbiyya ga abin da suke nema, ilimi na zamani da ilimin addini duk ga abin da ake nema. Wannan shine zai zo ya bawa jama'a mafita, amma ba a zo a sa rudani a cikin harkoki na rayuwa, a dinga yin abin da ma a tsari na siyasar Najeriya ko siyasar jihar Kano ba a taɓa yin irin abin da muke nema mu samu kanmu a ciki a nan jihar Kano ba. Fatan mu shine Ubangiji Allah ya ɗaura su akan daidai. Allah ne ya basu, ba ma bakin ciki da Allah ya basu, domin Allah ya taɓa bamu kafin ya basu, kuma yanzu ba mu fidda rai Allah zai ƙara mana bayan sun yi nasu ba. So wannan shine shawara ta, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya kare mu.
A sauraro, ya abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Za kuma a iya laliban wannan shiri a AA Sufi YouTube da ke kan YouTube, wato a yanar gizo. A madadin matasan yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kuma ni Muhammad Awal Ali Sufi Utai nake cewar sai wani jikon idan Allah ya kai.
Ɗan zaki burin burin na a'a ji rashin nan babban garkuwan uba na a'a baya nan.
Dallatin Arewa dodar ɗan Ado.
To ana sanya kwanciyar ka a'a hutu ce ya zubawa uba a daɗin kowa kenan. Kai ƙarshen ka yayi kyau mun gaba wannan ka kuma baya ka bari dar shi kenan.
Dallatin Arewa dodar ɗan Ado.
Domin haihuwa a yau ta yi mana rana a faɗar al'umma na daɗin kowa kenan. A ‘ya'yanka Alhassan ya a'a fita zaka misali nake bugawa a'a